To yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka tafi. Kuma insha Allah da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta, muna wannan shiri ne na bikin Idil Gadir, wato wannan rana wanda take da matuƙar mahimmanci a cikin wannan addini namu na Musulunci. Kuma a irin wannan rana ne Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya naɗa Imam Ali a matsayin wasiyinsa kuma magajinsa kuma khalifansa a bayansa, wanda ya kasance cewa Imam Ali shine zai jibinci al'amuran al'umma musulmi bayan manzo kenan. To kuma insha Allahu a cikin mutanen da muke tattaunawa da su ɗin yanzu gashi ga bako nan mun samu, wato Alhaji Umar Mustapha Baba Gadon Kaya, insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To insha Allah ya kasance yanzu wato abin nan namu ba mu same shi ba, wato tarho na waya ɗin tamu mun samu tangarɗa. To kamar dai da nake bayani, a irin wannan rana ce kuma alhamdulillahi ranar 18 ne ga watan Dhulhijja. Wato kuma a irin wannan rana ya kasance cewa taro ne wanda aka yi a wato gaban dubun dubatan mutane, tunda ya kasance akwai ruwayoyi da dama da suka zo wanda suke nuna sahabbai da suka halarci wannan taro, wani adadin sun ce an kai 120,000, wani adadin aka ce an kai 100,000, wani adadin kuma aka ce an kai 80,000. To alhamdulillah, kowane abun nan ne dai abun da ake ƙoƙarin ya nuna cewa wato a gaban wato al'umma ne aka yi, ba a wani wuri ne ba aka yi wanda zai kasance wa'insu sun sani, wa'insu ba su sani ba. Kuma Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai gushe ba sai da yake faɗin cewa wanda ya ji ya sanar ma wanda bai ji ba, kuma uba ya sanar da ɗansa. Wato wani saƙo ne wanda matuƙar mahimmancin wannan saƙo ɗin, Manzon Rahama yake cewa to wanda ma ya kasance baya nan a wurin, to a isa mai da wannan saƙo, kuma wanda ya kasance iyayen da suka kasance suna nan su ma su isar da wannan saƙo ga 'ya'yayensu. To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah Ta'ala wanda ya kasance ya sanya muka kasance muna yin riƙo da wannan wilaya ta Ali bin Abi Talib alaihi salam da kuma ‘ya'yansa, wato sauran a'imma alaihimus salam. To insha Allah yanzu muna sa ran za mu sami malami na gaba wanda insha Allah shi ma za mu tattauna da shi, shi ma mu ji irin abin da zai ce mana ko kuwa albarkacin bakinsa a irin wannan rana haka insha Allah. Assalamu alaikum. Ok, to insha Allah ya kasance abin nan namu bai riga ya haɗu da shi ba. To kuma kamar yadda muke bayani, jiya ne ya kasance 18 ga watan Zulhijja ɗin. Kuma alhamdulillahi al'ummar musulmi a duniya ƙasashe daban-daban sun yi bukin irin wannan rana ɗin, irin wannan idi ɗin, wanda ya kasance cewa alhamdulillahi wato a gabashin duniya, gabas da yamma, kudu da arewa na faɗin duniyan nan, ya kasance al'umma da dama sun yi shi wannan biki ɗin. Kuma kamar yadda ya kasance cewa shi wannan biki ɗin, to in an yi, akwai daman ita rana ɗin akwai nau'in a'amal, wato ayyuka da aka yi wanda ya kasance albarkacin wannan rana ɗin ne. Wa'insu ayyuka, alal misali akan yi su azumi da irin karanta addu'o'i haka da kuma salloli wanda suka keɓanta da irin wannan rana ɗin. To kuma insha Allahu ya kasance cewa muna fatan yin al'umma an samu an yi wannan. To insha Allahu yanzu muna tare da bakon namu na gaba. To. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Alhaji Mustapha Gadon Kaya, barka da warhaka.
Barka dai.
Ya ƙoƙari, ya murna da irin wannan babban idi kuma?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah. Da Allah akwai 'yan wayansu 'yan tambayoyi da za mu so mu dan muku, kuma za mu so mu ji wato albarkacin bakin ku da kuma irin amsoshin da za ku ba mu. Insha Allah da fatan. To tambayar mu ta farko shine, kamar yadda aka san ka mawaƙi na Ahlul Baiti alaihimus salam, za mu so mu ji ya aka yi ka zama mawaƙinsu.
To wannan tambaya amsar ta gaskiya mai faɗi ce, ko in ce mai tsawo.
Na'am.
Amma dai a taƙaice zan iya cewa kawai liɗifi ne na Ubangiji da baiwarsa da ya yi mana, ya zaɓe mu mu zama cikin hadiman da muke yi wa waɗannan tsarkakakkun bayan Allah hidima da yaɗa ambatansu ta hanyar waƙe. Amma na ce zan baka tarihi ne, abin yana da tsayi.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Dai Wannan dai shi ne.
To alhamdulillah. To Alhaji, kamar yadda ya kasance cewa an san ku kuma waƙoƙinku sun shahara ba ma gida nan Najeriya ba, hatta da sauran ƙasashenmu na Afirka da kuma ƙasashen da ya kasance mutanen Hausawa sukan je wurin haka. To ya kasance ana jin waƙoƙinku a ko'ina, wanda har akan ci to wato waƙoƙin ma'ana suna da yawa haka wanda ake ji. To izuwa yanzu tambayar da za mu yi muku cewa kamar izuwa waƙoƙi nawa kuka yi kamar izuwa yanzu haka?
To gaskiya tunda ba na zauna na ƙididdige ba ne, kuma ban sa rai za ka yi wannan tambayar ba, bare a ce na kirge ɗin.
Na'am.
Sai dai ko wani lokacin ba tambayar hakan za ta taso to sai a sanar da mu, amma dai cikin littafin Allah ya yi mana baiwa da baitoci masu yawan gaske waɗanda yanzu dai ni dai ban tantance na ce ina da kasida guda kaza ba.
Na'am.
Amma wanda ta shafi janibin Ahlul Baiti alaihi salam, amma na san dai alhamdulillah akwai da dama, ba laifi.
Na'am. To alhamdulillah. To Alhaji, kamar yadda ya kasance cewa daman a irin daidai wannan lokaci, lokaci ne wato na murna, wato na bikin Idil Gadir, wanda ya kasance cewa a wurare da dama, garuruwa, ƙasashe daban-daban na an yi irin wannan biki da murna. Kuma ya kasance alhamdulillahi mu ma nan a nan gida Najeriya ya kasance a garuruwa da dama dai wannan biki ya sami gudana. To wane irin saƙon Gadir, wato wane irin saƙo ne Gadir ke ɗauke da shi ga su al'umma musulmi, al'umma musulma?
Eh, akalla zan iya cewa saƙo na Gadir wanda yake ɗauke da shi ga al'umma musulma shine, wato shi Gadir ai wasiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan kuma da ya isar da shi, tun san da ya isar da shi ya ce wanda ya ji ya isar wa wanda bai ji ba.
Na'am.
Wanda yake nan ya isar wa wanda baya nan. Ɗa ya gaya wa uba, uba ya gaya wa ‘ya'ya.
Na'am.
Ka gane ai?
Na'am.
To kaga wannan saƙo ne kusan da yake kan kowa, sannan kuma saƙo ne zuwa ga kowa.
Na'am.
Matuƙar musulmi ne shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar wannan saƙon.
Na'am.
Saboda kamar yadda shi ya zama mai isar da saƙo na Allah ta'ala, to kuma kaga haƙƙi ne a kansa kuma idan zai tafi ya nuna mutane ga wanda kuma za su ci gaba da karɓar wannan addinin na Allah subhanahu wata'ala a wurinsa.
Na'am.
Wannan shine saƙon Gadir aƙalla a ɗan nawa fahimta ɗin.
Haka ne. To alhamdulillah Alhaji, da irin wannan gudunmawa taku da kuka bamu, amma dai tambayoyin ba su kare ba, muna fatan dai ba za a gaji da mu ba.
Ba matsala, ai ban san za ka yi tambayoyi ba ne, na ɗauka kawai waƙe aka ce za a rera. To ba matsala, mu ci gaba.
Eh, haka ne. To insha Allah, to duk da kun ambato wannan shi ma rera waƙa din insha Allah.
Ƙarasa tambayoyinka, ƙarasa tambayoyinka.
A tambayoyin insha Allah za mu basa haka sai wani lokaci haka insha Allah. Sai
Ai ka ce ba su kare ba.
Ya Alhaji. To kamar yadda Alhaji kuka sani cewa irin wannan baiwa da Allah ta'ala ya muku na waƙa, wanda gaskiya baiwa ce wanda daman zaka ga ba kowa ke da ita ba.
Wanda baiwa ta waƙa kuma musamman a irin waƙa, matsayin waƙa wurin isar da saƙo, wato abu ne wanda yake matuƙar wato isar da saƙo, wato ma'ana saƙo yakan tafi ta hanyar waƙa wato da sauri, nan da nan mutane su ji su fahimta kuma su ji abin da mutum yake yi. Wanda wannan kamar a tarihin musulunci wannan abu ne ba ɓoye ba. Duk wanda ya karanta tarihin musulunci ya san cewa a lokacin manzon Allah yana da mawaƙa wanda dai sun yi amfani da hikimomi da bayoyin da Allah ta'ala ya ba su wurin isar da wannan saƙo, kuma har zuwa wannan lokaci namu.
Gaskiya ne.
To ko da ke ba sai na ja da nisa ba, abinda da za mu so a nan shine mu ɗan samu wa'insu baitoci wato na waƙar Gadir, wanda shi ma suke isar da wannan saƙo na Gadir ɗin kamar yadda muka yi bayani haka. Insha Allah za mu so mu ɗan ji wa'insu 'yan baitoci ɗin daga wurin kwaka insha Allah.
To ba mushkila.
Ta.
Akwai wani waƙe da muka yi shi musamman akan ita ƙadiyya ɗin ko al'amarin Gadir ɗin.
Na'am.
Suna da shi zan karanta muku yanzu a takaicen taƙaice.
To insha Allah. To.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun je mun bi mu Sayyidi Ali Khalifa ne, annabi na Allah Muhammadu Rasulullah, rangadir ya yanke wa al'ummarsa hujja ne, rangadir ya yanke wa al'ummarsa duk uzuri, ya isar da saƙon da ya rubo na Allah ne. Rangadir ma'aiki ya baiwa al'umma igiya, in suka yi rukwanta ta kai su har ga Allah ne, wanda ya riƙe ta ta kai shi har ga aljanna, wanda bai riƙe ba ya silmiya a rami ne. Rangadir ya ɗora mu dukkani akan titi, wanda duk ya sauka to zai ɓaci a daji ne. A Gadir ya nuna safinatin na jirgin nan da wanda bai hau ba zai dubin na dama ne, wanda sun ka hau zai isar da su ga gaba ne, wanda duka bai hau bayani cikin dam ne. Rangadir ma'aiki ya baiwa al'umma mai kiwon da zai kula kare da ta yi ɓata a jeji ne. Rangadir ya sanya wa al'ummarsa turken da zai tsare ta kar ta yi nisa saboda kiwo ne. A Gadir ma'aiki ya ɗaura al'umma ɗaurin tsintsiya, ya danka wa sahibin amana ne. Lokacin ya bai Sayyidi Ali amanar mu, mu gare mu yau gadire almuhimmi ne.
To.
Rangadir ya bai Sayyidi Ali amanar mu, mu gare mu yau gadire almuhimmi ne. Mu gare mu yau gadir almuhimmi ne. Shi Gadir Khum sunan wani guri muhimmi ne. In ka bar Maka za ka je Madina, to duba, babu nisa sai ka biyo cikin Gadir Khum ne. Tanta tsohuwar hanyar nan da shugaba kan bi, in ka bi ta labudda za ka zo Gadir Khum ne. Kila dan sanin martabar gurin da tarihin ne da asalinsa ya sa su canza hanyar ne. Gun yana da girma da tasiri gurin gunduk muminin da ya bai wa Mustapha wilaya ne. Gunda ke da tarihi ne a Islam sosai, don gurin da an kai muhimmiyar ƙadiyya ne, don gurin da an kai muhimmiyar ƙadiyya ne. Lokacin da manzo ya je Maka hajin ƙarshe, ya baro Makan nan a ran 8 ga sallah ne.
18 ga Zulhajji ne, haji na bankwana, yayi nufin ya koma gida Madina ɗai ba ne, ya fito makan nan da duka al'ummarsa da duk alubaiti har sahabatu duka suna binai. Runduna ta miƙa rasulina cikinta, wasu na gaba wasu a baya wansu ko a gefe ne. Rabu sai ya aiko mala'ika ya shaida mai, yaya hajji kenan, haji na ƙarshe wannan ne, don haka ka tara su kai musu wasiyarwa za su bi a bayan ka, karkabar su siddan ne, yanda annabawa sukan yi tun gabanin kai, shi naɗin halifa wannan hadaf na Allah ne, shi naɗin halifa wannan hadaf na Allah ne. Dukkanin ma'aiki da zai wafati ya nuna wanda za a koma a ringawa biyayya ne, don kwa shugabanci haƙi na mai halitta ne, aika annabawa shi ma haƙi na Allah ne, tunda annabawa sukan wakilci Allah ne, wanda za ya gaje su ma zabi na Allah ne. Ya Muhammadu, duk cikin halitta na zaɓo ka, ka zan masoyi gare ni, kai habibi ne, don haka ka zaɓi Aliyu ɗan Abu Ɗalib ya zamo halifar ka gummushi amini ne, wanda nan da nan ma'aiki ya yi da wanga umarni, don kwashi cikakken muballigi na Allah ne. Sai ya ce a shaida na can gaba su saurara, a gaya na bayan su ƙara so a curi ne. Nan da nan sahabbai da hanzari suka yi shela, a dakata, ma'aiki na Allah zai bayani ne. Runduna ta taru guri guda aka yi jingim, kowanensu ya tara hankali da ruhi ne, suka tattaro hankalinsu duk gurin manzo don su ji bayanin da zai yi don su gaggane. Sai Rasuli yadda shi yayyabo ga Allah yayi hamdala kamar yadda dai yake ya saba ne, sai ya ce hakika ni mursali na Allah ne, na isar da saƙonsa, dukkanin ku shaida ne, ku sani na isar da saƙonsa, dukkanin ku shaida ne, ku sani duniyar gaba gidan zama ce ba, wanda duk ya zo ya biyo kawai ya shuɗe ne.
To. To, alhamdulillah Alhaji.
An yi annabawa kafin ni duka sun koma, ni ga Rabbu ni ma gare shi zani koma ne.
To alhamdulillah Alhaji, za mu tsaida ka daga nan.
Ummati ina gar eh.
Alhaji, za mu tsaida ka daga nan da yake lokacin namu ya kasance.
Ok, to ba laifi, a ba matsala, ai an ɗan karanta, alhamdulillah.
To insha Allah Alhaji, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alheri.
Yawa.
Sai kuma nan gaba insha Allah sai kun sake jin mu, za mu ƙara gayyato ku a irin wannan shirye-shirye namu don mu ƙara jin albarkacin bakin naku.
Ok, to ba mushkila, to ba laifi.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Eh,
To yan uwa masu kallon mu, yanzu mun saurari Alhaji Mustapha Umar Baba Gadon Kai kenan, wanda mun ɗan tattauna da shi, sa'an nan kuma daga ƙarshe ya rero mana wa'annan baitoci masu daɗi kuma masu matuƙar amfani.
to madalla, na gode ƙwarai.
Insha Allahu, to insha Allahu muna godiya ga Alhajin, Allah ta'ala ya saka da alheri. To kuma kamar yadda daman na faɗa, ita wato waƙa damar wato baiwa ce, kamar dama yadda na faɗa, wanda Allah ta'ala yakan yi ma wa'insu, zaka ga ba kowa yake ba. Ni ma nan kaina na so a ce na iya waƙa ɗin, to amma ya kasance Ba da wannan baiwa ɗin. To amma alhamdulillahi ya kasance zaka ga wa'yansu 'yan uwa suna da irin wannan baiwa ɗin, wanda in suka zauna suka rera waƙa zaka ji waƙar ta yi, kuma saƙon da ake so a isar cikin waƙa kuma saƙo ɗin ya isa, kamar yadda muka ji a wurin shi Alhaji yadda ya rero mana baituka, kamar yadda abubuwan da suka faru tun daga haji da kuma barowan manzo haji har zuwa gadin wato taron da aka yi na shi Gadir ɗin, da kuma nasaba wato wasiyi ko magaji wanda annabi wanda da kansa ya yi ma al'umma a cikin a daidai wannan wuri ɗin. To Alhaji, mun gode, Allah ta'ala ya saka da alheri. To insha Allah kafin malami na gaba ya shigo, gashi nan muna ƙoƙarin, yana ƙoƙarin samun mu insha Allah. Kamar dai yadda aka sani a tsawon tarihi, wato bayan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai wayansu abubuwa da suka faru a tarihi, wanda kamar ɗaya daga ciki shine bayan manzon rahama ya yi wafati, ko da kafin ya wafati ya naɗa Imam Ali a matsayin wasiyinsa. To kuma kamar yadda in muka koma cikin tarihi, dukkan babu wani annabi da zai zo face sai kaga shi ma yana da wasiyinsa, yana da magajinsa, wanda kuma kafin ya bar shi al'umma tasa yakan naɗa musu magaji wanda ya kasance cewa shi zai gaji dukkanin al'amuransa, wato wannan saƙon da ya zo wurin isar da mutane, to za ka ga wato ya naɗa wannan magaji nasa. To kuma wannan ɗabi'a ce dama wanda ya kasance ta mutum, wanda ya kasance cewa daman in har mutum zai bar wuri, to za ka ga yakan sa, ko da a gida ne, za ka ga mai gida yana da magaji a gidansa wanda shi yake gadansa wurin al'amuransa, in baya nan gashi wanda yake tafi da sauran al'amura nashi. To kuma tun a zamanin manzo ma ya kasance a tarihi ya zo manzon rahama bai taɓa barin Madina ba face sai ya sa wani wanda zai lura da garin Madina in baya nan. To hakanan kuma ya kasance tiryan tiryan har zuwa bayan manzo da kuma waɗanda suka biyo suka yi sarauta wato bayan manzo, wanda zai kasance duk suka yi mulki ya kasance a hannunsu, su ma duk sun bi wannan sunna ɗin, wanda ya kasance har akwai wani magana wanda yake sananne ne a tarihi, duk malaman tarihi da kuma ɗalibai iri na tarihi duk sun sani. Akwai wanda ya kasance cikin waɗanda suka yi khalifanci, wani yana gab da zai bar duniya, lokacin ake ce da shi kada ya bar, wato kada ya bar garke ba tare da ya sanya makiyayi ba, wato ma'ana kada ya bar al'umma ba tare da ya sanya wanda zai kasance yana lura da ita al'umma ɗin ba. Wannan abu ne sananne a tarihi. Hakanan kuma ya kasance cewa shi ma bayan wannan halifa na farko kenan, ma'ana Abubakar kenan, wanda ya kasance cewa da zai kafin ya bar duniya sai da ya kasance ake ce da shi lalle kada ya bar al'umma hakanan ba tare da ya sanya mata makiyayi ba, wanda a lokacin ya sanya wanda zai gaje shi. Hakanan shi ma a lokacin Umar bin Khattab, shi ma ya kasance shi ma bai bar mutane hakanan wawi ba, sai da ya kasance cewa ya sanya waɗansu, wanda ya kasance cewa ya sanya mutane shida, wanda ya ce a cikinsu ne za a zaɓi wanda zai kasance ya zama magajinsa, ma'ana wanda zai gaje shi. To hakanan dai, to insha Allah kafin abun nan ga bakon namu, mun sami bakon namu na gaba insha Allah, gashi ne ya shigo fili. To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Malam Imam Kurna, barka da waraka, ya ƙoƙari, ya duk yan da abokan arziki?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To ya kuma shi wannan buki da kuma ko in ce murna na wannan bikin Idi, wanda yake idi ne babba wanda yake da matsayi sosai a cikin wannan addini namu na wato addinin Musulunci. To Allah shiga bata da akwai 'yan tambayoyi wanda za mu dan so mu muku haka, wanda insha Allah za mu so mu je kuma wato albarkacin bakin ku da za ku dan tofa mana a cikin wannan shiri namu. Tambaya ta farko shine, wane sako irin Gadir yake ɗauke da shi ga al'umma musulma? Wane wato wane sako yake ɗauke da shi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Alhamdulillah, shi wannan idi wanda ake cewa da shi Idil Gadir yana ɗauki da muhimmin saƙo zuwa ga al'umma.
Na'am.
Na farko, an ambace shi da Idil Gadir ne sakamakon abin da ya faru na abin da ya shafi wasuntar da ko kuma ce gabatar da wasi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib, wanda ya gabatar da shi a matsayin abin da ya shafi wasiyarsa kuma halifansa, wanda zai ci gaba da gabatar da al'amura na mutane da jagorancin al'umma bisa koyarwa ta wannan addinin namu wanda manzon Allah ya zo mana da shi. To kaga bisa la'akari da wannan, kaga babu shakka za mu ɗauke shi a idi mai girma, sannan kuma na ɗauke da saƙo mai muhimmancin gaske wanda yake kai tsaye kana iya cewa yana da alaƙa da shi gabatar da abin da ya shafi shi wannan addini din namu mai girman gaske.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kaga wannan muhimmin saƙo ne wanda ya kamata a ce al'ummar musulmi sun yi farin ciki, sun yi murna, sun kuma ɗauki saƙo ɗin nan wurin isar da shi ga abin da ya shafi wanda ma ba su kai ga fahimtar hakikanin saƙo ɗin ba.
Na'am.
Saboda haka wannan idi ne mai muhimmancin gaske wanda ya kamata a ce dukkanin al'umma sun ɗauke shi da muhimmanci tare da nuna farin cikin su mutuƙar gaya dangane da abin da ya shafi wannan babban saƙon da al'umma Allah sallallahu alaihi wasallama ya isarwa da al'umma a daidai wannan lokaci din.
Na'am. To Malam Imam Kurna, mun gode, Allah saka da alheri. Sai dai tambayoyin ba sun kare ba ne. To tambaya ta gaba shine, wato da a ce al'umma ta sallama wa Ahlul Baiti alaihimus salam, da yanzu ya al'umma musulmi za ta kasance?
To ba
Wato ma'ana da irin kamar yadda wasiyar da manzo ya bari na a miƙa al'amari gare su, da ya kasance al'umma ta sallama musu, to yanzu yaya al'umma za ta kasance a yanayin yanzu da muke ciki?
To babu shakka, kamar yadda shi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gabatar da al'umma cewa su ahalin gidansa su amana ne ga su wannan al'umma tasa daga samun saɓani, domin saɓani shine ginshiƙi wurin abin da ya shafi matsaloli da abin da ya shafi fitintunu a cikin al'umma.
Na'am.
To kaga su da a ce al'umma sun sallama wannan sako, sun sallama wannan gida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu shakka da irin saɓanin da yake tsakanin al'ummar musulmi sun da ba a same shi ba. Sannan abu na biyu, da a ce al'umma sun sallama wa wannan gida, to lallai da a ce da duniyar kafirci ba ta salladu akan abin da ya shafi musulmi da musulunci ba a wannan hali da muke ciki. Sannan kuma abu na uku, da a ce al'umma sun sallama wa su iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk abin da ake kira ci gaba wanda ilimi ya kawo shi, to babu shakka da wannan ci gaba din ya ninka wanda ake ciki a halin yanzu. Saboda mene? Saboda su wa'annan bayan Allah, wato iyalan gidan manzon Allah wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da su a matsayin abin da ya shafi halifofinsa, su ne ƙarshen ilimi. Wato kana iya cewa bayan manzon Allah da shi abin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya shafi fahimta ta wannan addini da aikata wannan addini din da kuma abin da ya shafi wato gane hakikanin abin da shi addini ya kunsa, to sai su. To rashin sallama wa waɗannan gida kusan shi ya kawo dukkanin halin da muke ciki a halin yanzu na saɓani da rigingimu da nau'o'in jahilci da kuma sallatuwar makiya addini akan abin da ya shafi su musulmi. Saboda haka wannan dai shi ne abin da zan ce dangane da halin da ake ciki na rashin sallamawa wannan gida na annabta.
Na'am. To Allah shiga bata malam, Allah saka da alheri. To Allah shiga bata, daga ƙarshe wanda koko in ce ba zan ce daga ƙarshe ba, duk da akwai ga sauran tambayoyin ina da su, amma wani kira kake da shi ga ɗaukacin musulmi, wato ɗaukacin al'umma, wurin sanya hankali da tunani wajen bincike da kuma tambayar mabiya? Ka san ma'ana Ma'ana tambayar mabiya makaranta, wato makarantar Ahlul Baiti, akan abin da ya shige musu duhu dangane da wannan makaranta.
Na'am.
Saboda kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa, wato mai ɗaki shi ya san inda ɗaki yake masa yoyo. Wato kasan in za ka yi tambaya, yana da kyau ka tambayi ahalin abu wanda shine zai iya maka bayani hakikanin abin da wato wannan abun ya kunsa. To wane irin kira za ka yi ga wato su ga al'umma wurin sanya hankali da tunani da kuma tambayar su ahalin abu, wato su mabiya wannan makaranta na Ahlul Baiti, akan abin da ya shige mutane duhu dangane da ita wannan makaranta?
Haka yake.
Saboda wasu suna tafiya wurin maƙiyansu sai su yi tambaya.
Haka ne.
To ka san ko da yanda ya kasance ka je wurin maƙiyin mutum kana neman ka san mutum a wurin shi, ka san ko lallai wani abu za ka ji daban, ba abin da yake ne hakika ba, saboda al'ada ga yadda take, shi maki ba faɗin hakikanin gaskiya yake akan mutum ba.
Haka
Wani irin kira za ka yi ga su mutane dangane da haka?
ne. To alhamdulillah, abin da zan kira ga abin da ya shafi su al'umma wanda ba su gane wannan al'amari ba na wannan sako na gidan manzo Allah sallama, kira ne na wanda zan ci ya kamata a ce mutum ya sa hankali a halin da ake ciki a halin yanzu. Idan mutum ya tsaya ya kalli yadda duniya take a yau, to zaka ga kamar duniya ta rabe gida biyu, da wasu mutane waɗanda suke riƙe da abin da ya shafi shi wannan sako na Alkur'ani da kuma iyalan gidan manzon Allah kamar yadda manzon Allah ya bar mana, da kuma abin da ya shafi ɗaya ɓangare ɗin. Babban abin da aka yi shi ne su waɗanda suka riƙi wannan sako ɗin na iyalan gidan manzon Allah, zaka ga su ne suke tsore akan koyarwa ta shi Alkur'ani. Alal misali, duk inda ka ji murya ta haɗin kai, al'umman musulmi su dunkule, su cure, su mulmule, su zama abu guda, to zaka ga daga wannan ɓangaren ne wannan murya take fitowa. Amma in ka dubi ɗaya ɓangare, zaka ga cewa kusan maganganunsu suna da alaƙa da raba kawukan al'umma da kuma abin da ya shafi haka. Sannan abu na biyu, duk inda ka ji murya ta abin da ya shafi al'umman musulmi, ana zaluntar al'umman musulmi, inda ka ji murya ta cewa abin da ya shafi musulmi su dawo ga abin da ya shafi abin da Allah ya bar mana na koyewa ta Alkur'ani, za ka ga daga wannan ɓangare ɗin ne.
Na'am.
To sannan kuma abu na uku, za ka ga cewa kullum su wannan ɓangare ɗin su ne ake zalunta. Alal misali, in ka dubi duniya a halin yau, za ka ga cewa masu riko da wannan koyarwa su ake zalunta, kuma masu zaluntar nan tasu kana iya cewa kai tsaye abin da ya shafi kafircin duniya ne, daga shugabancin Amerika da Isra'ila da kuma abin da ya shafi ɗan kanzaginsu, waya billahi hamma wa'inda ake kiransu da sunan musulmi.
Na'am. Na'am.
Sannan abu na huɗu, duk inda ka ga wasu ƙungiyoyi waɗanda ake amfani da su suke haifar da rigingimu a tsakankanin al'ummar musulmi da yawun addini ko da yawun suna jihadi wa iyazu billah, za ka samu suna daga wannan ɓangaren ne. Amma daga ɓangaren mabiya mazhabin Ahlul Baiti za wata ƙungiya ba wasu al'umma wanda makiya addini suke yin amfani da su ko ba a lura ba domin kawo rigingimu da rabe-raben kai da hayaniya a cikin abin da ya shafi al'ummar musulmi. To wa'annan abubuwa ne za ka samu cewa a sarari suke, kuma in ka dubi Alkur'ani ya bayyana mana da wannan da gaskiya da abin da ya shafi ƙarya. Gaskiya ga ma'abotanta saboda ga abin da suke aikatawa, kuma ƙarya ga ma'abotansu saboda ga abin da suke aikatawa. Alkur'ani yana nuna mana cewa waɗanda suka yi imani suna gwagwarmaya ne akan hanyar Allah, inda kuma suka kafirce suna gwagwarmaya ne akan tafarkin shedan.
Na'am.
To zaka ga in ka tsaya ka kalli abin da yake faruwa a duniyar musulunci a yau, al'umma sun rabu gida biyu.
Na'am.
To wannan yana da wannan ya kamata a ce su musulmi sun sanya hankali da tunani cewa ina ne inda gaskiya take, saboda kullum har duniya ta tashi ba yanda za a yi a rasa gaskiya da ma'abota da gaskiya, har duniya ta tashi ba yanda za a yi a rasa shiryayyu da kuma inda suke akan shirya. Ko ba lura ba, har duniya ta zaga cewa akwai haske akwai duhu, kuma abin nan a sarari yake. Saboda haka tunda abin nan ba wani abu ne wanda yake a ɓoye, to ya kamata a ce al'ummar musulmi sun sa hankali a cikin al'amari din. Kuma kullum Rabe-rabe da ko kuma in ce shamaki da aka yi wa al'umma na su gaza fahimtar wannan tafiya ta ahalin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka samu wani shamaki ne na ƙarya, ko ba haka ba? Saboda haka duk abubuwan da ake kafa hujja da su da sharrace-sharrace aka mabiya maza ba ahlul bait, zaka ga wani abu ne da yake ba haka ne yake ba in mutum ya sa tunani da hankali. Saboda na farko abin da mabiya ahlul bait suke faɗa wani abu ne a sarari, abin da suke faɗa ɗin nan kuma shine suke aikatawa. Sannan kuma duk abin da ake jingina musu in ka kalle shi sai ka ga babu shi a tare da su. To kaga wannan kaɗai ya isa a ce mutum ya sanya tunaninsa, ya sanya hankali, ya yi amfani da iliminsa wurin gano ina gaskiya take, ko ba a lura ba. Wannan kuma shine baiwa ta ilimi, kuma shine baiwa ta hankali, ka iya tantance gaskiya da ƙarya, ka iya tantance haske da duhu, ka iya tantance shari'a da kuma abin da ya taɓata, ko ba a lura ba. Wannan shine kiran da nake yi wa ga al'ummar musulmi, mutum ya sa basira, ya sa tunanin, ya gane wai shin al'amarin nan ya yake ne. Abin da ya shige masa duhu to sai ya tuntuɓi ma'abota wannan gida ɗin. Har abada kullum kana hukunta mutum ne da abin da ka ga ya aikata da kuma abin da ka ji ya faɗe shi, ba ka hukunta mutum da abin da ka ji ana faɗa a kansa ba, ko ba lura ba. Saboda haka wannan akwai buƙatar idan mutum yana son gaskiya, idan sai ya tuntuɓi kowanne ɓangare, sai ya ji menene suke aikatawa. To wannan shine zai sa ya fahimci hakika. An ba shi yiwuwa ka samu maki mai shari ka ce kuma kana so ka samu gaskiya a ga wa'anda ga wasu mutanen da yake musu shari, kaga ba zai ka bani gaskiya akan haka ba. To wannan shine jan hankali na ga abin da ya shafi su al'umma.
Haka ne. Haka ne. To Malam Imam Kurna, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai da gaske.
Insha Allah, ni ma na gode, Allah ya saka da alheri.
To insha Allah. To yan uwa masu kallon mu, mun saurari wato Malam Imam Kurna kenan daga Kano, Najeriya. To insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba za mu dan tafi wato takaitaccen hutu, in kuma insha Allah in mun dawo to za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu insha Allah.